Shahararren mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara ya ce yana da ikon yanke hukunci ko amaryarsa Aisha Humaira za ta ci gaba da waƙa. Sannan mawaƙin ya bayyana cewa sun saba aikin waƙa tun kafin aure, don haka babu matsala idan suka ci gaba da aiki tare da ita da take cikin gidansa. Rarara ya ce wannan magana ce tsakaninsu, ba sai sun bayyana wa duniya ba, kuma ya bar masu sauraro su yi hukuncinsu da kansu. Rarara ya bayyana cewa shi yake da haƙƙi kan duk abin da ya ga dama game da ci gaba da aiki da ita ko saɓanin hakan. Sannan mawaƙin ya bayyana hakan a cikin wata hira da ya yi da DW Hausa wadda ta wallafa a shafinta na Facebook a safiyar Asabar 2 ga watan Agustan shekara ta 2025. Sannan a cikin bidiyon Rarara ya ce wannan ba abin damuwa ba ne tunda dama sun saba aiki tun kafin su yi aure. Rarara ya ce yana da damar ya ce su ci gaba da aiki ko kuma ya umarce ta ta zauna gida tunda matarsa ce. Sannan ya ce hakan ba wani abin damuwa ba ne kuma sirri ne tsakaninsa da mai ɗakinsa, ba dole sai ya bayyana wa duniya ba. A baya mun kawo muku cewa an ɗaura auren mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara da fitacciyar jarumar Aisha Humaira a Maiduguri ba tare da sanar da jama'a ba. Rarara da amaryar tasa sun bayyana farin cikinsu, inda suka buƙaci a yi musu addu'a tare da fatan alheri ga duk wanda suka taɓa yi wa wasu kuskure a baya.